Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi ka iya ajiye WhatsApp guda biyu ko kuma wani application wanda kana matuƙar son amfani da shi so biyu ko kuma wani abu makamancin haka. Sanin kanku ne cewa idan dai WhatsApp ne, in ya cika sunan shi WhatsApp, to in ba dai sunan ya bambanta ba, hali ka ajiye guda biyu a wato ainihin wayanka. So ba hali ka ajiye WhatsApp biyu a wayanka in ba dai GB WhatsApp ko kuma dai wani WhatsApp makamancin haka ko kuma business WhatsApp ba. So zan nuna maka yadda za ka yi ka ajiye normal WhatsApp har guda biyu ko uku ko huɗu zuwa biyar, har zuwa iya adadin da kake buƙata akan wayanka. Domin ganin yadda za mu je mu gudanar da wannan aiki, kada ku manta uwa, ina roƙon ku ku danna min alaman subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan shine zai ƙara min ƙarfin gwiwa domin gudanar da aikin nan cikin sauri. Nagode, nagode. Kada ku manta kuma da yi wa bidiyon nan alamar like. Nagode, mu je a fara bidiyon. A yan uwa, kamar yadda kuke gani, so da zaran ka wato ɗauko wannan application ɗin Water Close, zan ajiye maka shi, zan ajiye maka link ɗinsa a description, sai ka je ka Google Play Store ka danna ka ɗauko. So zan ajiye maka link ɗinsa a description. So da zaran ka shige shi kamar haka, za ka shiga cikinsa. Bari shiga cikinsa kamar yadda kuke gani. Bari in jira ya wuce. Yawa, so kamar yadda kuke gani, Water Clone sunan wato application ɗin ne, amma za ku ga yana ɗan saka talle, sai kun yi a hankali. So za ku kalla cewa ga alaman plus daga nan. So za ka danna kan plus ɗin, duk wani application ɗin da yake kan wayanka zai ɗauko maka application ɗin da ke kan wayanka. So idan kana buƙatan ka yi amfani da wani application har so biyu, so ko irin Facebook ko WhatsApp, so kamar da nake son nuna muku shine kamar yanzu, kamar da kuke gani, ga WhatsApp daga nan, na taɓa WhatsApp. Yanzu kamar da kuke gani, ya bani dama zan yi amfani da WhatsApp daga nan gurin. So zan ba shi dama na allow. So na ba shi dama wannan damammakin. So zan danna start in ina so. So kun kalla yanzu zai wannan ɗinsa ya zauna mai kyau kenan. So za mu ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, kamar yadda kuke gani daga nan yan uwa, ga WhatsApp ɗinmu ya zauna daga nan. So za ka iya danna shi ka ƙara ɗaukowa wani WhatsApp ɗin idan kana buƙata. So za ka iya ƙara kai WhatsApp ko guda nawa kake so, za ka iya ajiyewa bayan wancan normal WhatsApp wanda yake kan wayanka, wanda ba ta wannan hanyar ka same shi ba. So za ka iya ajiye shi wato akan wayanka. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka iya ɗauko wasu application ka saka su akan wayanka, ka haɗa su su zama wato abubuwa da yawa, ko kuma in ce ka ƙara su su zama abubuwa da yawa. To daga nan za ku ga cewar ya ba da damar idan muna so mu yi creating ɗin WhatsApp, so za mu iya yin creating ɗin WhatsApp kamar da yake rubuta mana cewar "Welcome to WhatsApp". So daga nan idan ka danna agree and continue, za ka ga kai creating ɗinsa. Za ka je ka bi option sai kai creating ɗin WhatsApp. So za ku kalla cewa daga nan sun zama guda biyu. So za ku kalla cewa daga nan WhatsApp ɗin sun zama guda biyu daga nan kamar da kuke gani. So kowanne abu idan kana buƙata a nan gurin zaka iya wato ƙara shi. In WhatsApp ɗin ne ma, ko guda nawa kake bukatan ka haɗa su, so zaka kalla ka haɗa su yayi kuma yadda kake buƙata. Sannan ko da layi nawa kake son buɗe WhatsApp, so zaka iya buɗewa ta cikin wannan hanya mafi sauƙi. Nagode, nagode. Kada ku manta cewa ku danna mini alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ajiye comment ɗin ku a comment. Ina nan ina jiran ku. So kada ku manta kuma ku yi subscribe, ku yi share. Nagode, nagode. Da wannan nake ce muku wassalam. Ayuba.